Koyo da koyarwa. Malam Abdul Jabbar Kabara ya zargi lauyoyinsa da yi masa shigo-shigo ba zurfi. Muna ɗauke da rahoto na musamman kan bikin ranar inganta tantanin da ke tace yanayi, wato ozone layer. Daga ƙetare, ƙungiyoyin fararen hula da matasa a ƙasar Mali sun goyi bayan ɗaukar sojojin haya daga Rasha.
Mu leƙa mu gano.
Yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar muhimmanci da zai taimaka jama'a domin kawo gyara. Maza hanzarta ka mallaki naka domin a gudu tare a tsira tare. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Sai a gyara zama don jin labaran Muleka mu gano. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci shugabannin jami'o'in ƙasar nan da su rinka taimakawa ƙananan makarantu da kayan koyo da koyarwa. Sarkin ya bayyana hakan ne yayin ziyarar da shugaban jami'a mai zaman kanta da ke garin Majiya a jihar Jigawa ya kai masa ziyara a fadarsa yau. Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira ga masu hannu da shuni da su koyi da wasu shugabannin jami'o'i da ke tallafawa makarantu.
An bar arewa a baya akan harkar jami'o'i, musamman masu zaman kansu. Ba kamar yadda aka faɗa, yanzu jiha ɗaya kawai ga yawan jami'o'inta, wanda ya aka haɗa duk arewa ba su kai haka ba. Don haka mun gode wa Allah da aka fara gaɗin aka fara. Don haka muna kira ga sauran waɗanda Ubangiji ya horewa su ga hanyoyin da za su bi domin kafa irin waɗannan makarantu, domin samun gurabe ga 'ya'yanmu da jikokinmu don samun ilimi ingantacce da zai amfane su kuma ya amfani ƙasar mu baki ɗaya.
A nasa jawabin, shugaban jami'ar Alhaji Musa Adamu Majiya, wanda Farfesa Hafiz Abubakar ya wakilta, ya ce jami'ar za ta mayar da hankali wajen samar da ingantaccen ilimi.
Abin da ya kawo a wannan safiya mu zo wajen ku, ku na iyayenmu, iyayen ƙasa, sanar da ku, mu roƙi sa albarkar ku, mu roƙi dukkan gudunmuwa da za a ba wannan jami'a domin tashin zuwa miƙewa da gudunmuwa, insha Allah.
Wakilin Shamsu Dawo Abdullahi ya rawaito cewa Sarkin Kano ya yi kira ga mawadata da su mayar da hankali wajen samar da jami'o'i masu zaman kansu don bunƙasa ilimi. Sarkin kasuwar hatsin Bakori da ke jihar Katsina Alhaji Abdullahi Lawan ya bayyana cewa rashin hanyoyin mota a yankunan karkara ne ya fi ci musu tuwo a ƙwarya fiye da katse layukan sadarwar wayar salula. Alhaji Abdullahi Lawan ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da manema labarai. Ya ce al'umma na shan wuya wajen fitar da kayan amfanin gona zuwa kasuwanni, inda ya buƙaci shugabanni da su duba koken nasu.
To, akwai kira da muke da shi a rayuwa. Muna da tunanin gwamnati, muna roƙon ta arziki. Akwai hanyoyi musamman na karkara wanda ake fito da kayan gonan nan. Saboda yanzu an waye gari sai a mashina in ka shiga lungun da ake fito da kayan nan sai ka tausaya ma rayuwa. To kuma daman dai ta hanyar haka ne za mu isar samu isar da sako ga gwamnati jiha da ta tarayya, duk wanda suke da hakkin abin, tunda yanzu ba ciyamomi muke da su zaɓaɓɓu na ƙananan hukumomi ba, da bare a ce akwai wakilai a kansiloli a lunguna, ko kuma akwai ciyamomin siyasa a cikin lunguna. Kaga ma'aikata ne wannan ake cewa su dab dab kara daraktoci, kuma kila ba ma 'yan karamar kuma ba ne aiki ya wasu.
Suka nasu ɓangaren masu sana'ar sayar da dabbobi, ta bakin wazirin kasuwar kuma ɗan malikin mahautan Funtuwa Alhaji Muhammad na Umbi, cewa in matakin dakatar da cin kasuwannin mako-mako ya jefa su cikin garari, sai dai ya ce suna yi gwamnati uzuri tare da addu'ar samun nasara a dukkan matakan da take ɗauka.
Muna fata wannan tsaida mun da aka yi, Allah ya sa zama shine alkhairi, domin mu tsaron nan ya fi komi a wurin mu. Ita kasuwa ba ta yiwa in ma ba tsaron. So nawa muke zuwa mu dawo da gudu a ce ga sanan, ga sanan, ga sanan, kowa ya abu. Ni har ma na rabu ma da zuwa kasuwa, saboda gaskiya lahiya ta ta fi komai da mutunci na. Dan zuwa kasuwan nan ba shi ba ne daidai, tsaron nan shine daidai. Kuma muna fata da ta tsaro da wannan abun ya zama shine alkhairi a gare mu.
Wakilinmu Ibrahim Mansur Ma'azu da ya ziyarci kasuwar Bakorin a wannan mako ya zanta da wasu mutane da suka je cin kasuwar.
Kuma ba ƙalubale ba ne mu gare mu, ci gaba ne gare mu, domin abu ne wanda zai taimake mu, taimaki al'umma. Don haka muna iya na 'yan kasuwa gaba ɗaya janar na wannan ɓangare namu.
Mu gaskiya ko da kawo mu dai muna jin daɗin haka, saboda ba ƙaramin ci gaba aka samu ba.
Inda karamar hukumar Jibiya baka isa ka je gona ba, ka yi noma, kuma baka isa ka je wani fatauci ba, dare da rana haka ake, amma yanzu mun samu sauƙi.
Wannan dai na zuwa mako guda bayan matakin da gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka na katse layukan waya don yaƙi da matsalolin tsaro. Lauyoyin Malam Abdul Jabbar Kabara sun janye daga bashi kariya a gaban kotun shari'ar Musulunci a yau. Lauyoyin sun janye ne jim kaɗan bayan gabatar da takardar gwajin asibitin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma shaidar gwajin lafiyar kunne da ake masa, kuma suka nuna lafiyarsa ƙalau. Bayan gabatar da takardar, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare malamin, Barista Haruna Magashi, ya bayyana wa kotu cewa sun janye kariyar da suke bashi. Wannan da ya biyo bayan ci gaba da sauraron karar da ke tsakanin Malam Abdul Jabbar Kabara da gwamnatin jihar Kano, wanda a yau kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu ƙarshe mai shari'a Ibrahim Sakiola ta sake zama don ci gaba da sauraron karar. Daga ƙarshe kotun ta tambayi malamin cewar ko yana da sha'awar ɗaukar wani lauyan, sai ya ce yana da sha'awa, kuma kotun ta amince. Sai an ɗage zaman kotun zuwa ran 30 ga wannan wata na Satumba da muke ciki domin ci gaba da sauraron karar. A zantawar wakilin Aminu Abdu Baka Noma da lauyan gwamnati Mamman Lawan Yusufari, ya yi ƙarin haske kamar haka.
Abin da ya faru a kotu yau, an san cewa zama da aka yi wancan an ɗaga, kotu ta yi umarni a je a gwada ƙwaƙwalwa da kuma ji na wanda ake tuhuma. To yau an zo an halarta domin a samu rahoto daga asibitoci guda biyu wanda kotu ta tura a yi wannan binciken. An kuma samu wannan rahotanni guda biyu, ɗaya daga asibitin masu taɓin ƙwaƙwalwa na Dawanau, ɗaya kuma daga asibitin Murtala. A duka rahotannin nan guda biyu an karanta su a gaban kotu a turanci kuma an fassara su bisa umarnin kotu. A rahoto na farko akan jinsa an tabbatar da cewa yana ji kalau kamar yadda kowa yake. Haka nan kuma rahoto na biyu ya nuna yana da hankali sosai, cikakken hankali, a bai da taɓin ƙwaƙwalwa. To daga nan sai kuma lauyoyinsa suka gabatar da takarda cewa suna so su janye daga wannan shari'a. Ba a sa lauya dole ya yi aiki, yana da dama ya yi aiki, yana dama ya janye. A mu a ɓangaren mu ba mu yi suka ba wajen janyewar su, saboda haka kotu ta ba su dama suka janye.
Shi ma lauyan da ya janye daga shari'ar ya yi ƙarin bayani.
Abin da ya janyo haka shine tattaunawa da muka yi tsakanin mu da wanda ake ƙara. Mun yi wannan tattaunawa ranar Talata 14 ga watan Septemba. Kuma daga wannan tattaunawar da mu da wanda ake ƙara ɗin muka samu matsaya cewa janyewar mu shine maslaha akan wannan shari'a. Sai dai za a yi haƙuri a doka ta aiki lauya, abin da ya faru tsakanin lauya da wanda ya tsayawa ko da bayan ya daina tsaya masa ne sirri ne wanda haramun ne a bayyana shi. Don haka shine iya abin da za mu iya faɗa. Mun samu matsaya tsakanin mu da wanda muke wakilta a baya, Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, cewa janyewan mu shine maslaha, don haka muka janye.
Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito cewa jami'an gidan gyaran hali sun sake wuce da Malam Abdul Jabbar Kabara gidan gyaran halin kamar yadda kotun ta ba su umarni. To har yanzu kan wannan batu, Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya zargi lauyoyinsa da yi masa shigo-shigo ba zurfi, suka kuma gudu suka bar shi. Malamin ya bayyana hakan ne a gaban kotu bayan da lauyoyinsa suka bayyana janyewarsu daga ci gaba da kare shi. Ya ce su ne suka hana shi magana a baya, duk da cewa yana son yin magana har ta kai ga kotu ta ce a gwada kwakwalwarsa. Hakan ta sanya ya samu matsala da lauyoyin nasa a yunƙurinsu na mayar da shi mahaukacin gangan. Wannan ce ta sanya kotun ta ba shi damar sake ɗaukar lauya domin ci gaba da kare shi. To nan kuma an ɗage zaɓen haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu buƙata ta musamman da aka shirya gudanarwa a ranar Asabar mai zuwa, biyo bayan turka-turkar da ta taso tsakanin kwamitin zaɓen ƙungiyar da gwamnati. A jiya ne dai aka fara musayar yawu tsakanin masu baiwa gwamna shawara kan harkokin masu buƙata ta musamman da kuma ɓangaren hukumar zaɓen ƙungiyar bayan shafe sa'o'i ana tattaunawa. Haka kuma waɗanda abin ya shafa sun ɗage tattaunawar zuwa yau bayan doguwar muhawarar da suka tafka. Shugaban kwamitin zaɓen Yahaya Muhammad Madugu ya yi wa wakilin Muktar Ilyasu Dimbilin ƙarin haske ta wayar tarho.
Ina so in sanar da cewar sakamakon wasu tsare-tsare da kan ba game da zaɓen da za a yi na ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta jiha. Ni kuma shugaban kwamitin zaɓe ina sanar da jama'ar mu ta ƙananan hukumomi da cewar an ɗaga wannan zaɓe har sai lokacin da aka ci kuma kira Bai kammalu ba, shi ne ake to bari har sai an gama tsare-tsaren sai a zo a da sakatarensa da kuma mambobi daga SSA na gwamna guda uku da kuma shi mai girma babban sakatare da darakta rehabilitation na SEMA.
Shehu Musa Gora shine sakataren ƙungiyar, ya yi ƙarin bayani dangane da yadda aka karɓe ƙungiyar daga hannunsu.
Kamar yadda ka samu bayani daga shama, an ɗage zaɓe saboda waɗansu abubuwa da ba kammala ba. Ƙungiyar yanzu a hannun Sale Jili take da SSA guda uku, domin mu ma ca aka yi electoral committee su handing over da su abubuwan da ke hannun su. Tsofaffin shugabanni su Musa Shaga su handing over na abubuwan da ke hannunsu ga SSA da kuma Sale Jili. To yanzu ƙungiyar a hannun Dr. Sale Jili take.
Shi ma shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kano Sema Sale Aliyu Jili ya ce shugaban ƙungiyar ta ƙasa ne ya bayar da umarnin ɗage zaɓen.
Na farko dai ya kamata a ce shugabanci tuni wata 3 ya sauka, an kafa kwamitin zaɓe wanda zai yi wata 3 yana yin shirye-shirye tare da sauran ƙungiyoyin da suka haɗu suka yi ita joint haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu buƙata ta musamman. An dankawa shi kwamitin zaɓe wanda shine zai ci gaba da gudanar da ƙungiyar har a yi zaɓe. Masu buƙata ta musamman ta ƙasa ya shaida min baki da baki cewa in muka yi wannan bai daidai ba, saboda haka dole a bi tsarin mulki.
Haka zalika hukumar ta SEMA ta buƙaci su da su kwantar da hankalinsu domin nan ba da daɗewa ba za a magance matsalar. Kuna sauraron labaran mu leƙa mu gano daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a nan Kano ta buƙaci al'ummar yankin da su kai rahoton duk wani motsi da ba su amince da shi ba don ɗaukar mataki na gaba. Shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Ado Tambai Kwane ya bayyana hakan lokacin da yake yi wa jami'an tsaro da sauran kwamitocin tsaro bayani kan sha'anin tsaro. Alhaji Ado Tambai Kwa ya ce matakin yunƙuri ne na magance matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar nan da kuma zaƙulo ɓata garin da suka yi ɓadda kama a cikin al'umma. A wani ci gaban kuma majalisar ƙaramar hukumar ta Tofa ta ce za ta ƙara ƙaimi wajen ɗaukaka matsayin cibiyar kiwon lafiya ta ɗan Dalama zuwa matakin asibiti. Alhaji Ado Tambai Kwa ya ba da wannan tabbacin yayin buɗe sabon ɗakin gwaje-gwaje na cibiyar lafiya da ke garin na ɗan Dalama. Tunanin kuma shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS na gudanar da wani taron gaggawa a ƙasar Ghana dangane da juyin mulkin da sojoji suka yi a Gini, wanda ya kawo ƙarshen mulkin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Alpha Conde. Tuni shugabannin ƙungiyar suka dakatar da ƙasar ta Gini daga cikinsu da kuma tura tawaga wadda ta je Conakry da kuma gana da shugabannin sojojin a ƙarshen jagorancin Laftanar Kanar Mamadi Doumbouya da kuma hamɓararren shugaban ƙasar Alpha Conde. Yayin buɗe taron, shugaban ƙungiyar ta ECOWAS kuma shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya ce ana buƙatar su da su yanke hukunci bayan sauraron ba'asi daga tawagar ta wakilan da suka ziyarci Gini, yayin da ya buƙaci goyon bayan sauran shugabannin ƙasashen yankin guda 15 da suka halarci taron. Ministar harkokin wajen Ghana Shirley Ayorkor Botchwey, wadda ta jagoranci tawagar da ta je Gini, ta ce shugabannin sojin na da hurumin gabatar da shirin mayar da mulki ga fararen hula, amma ƙungiyar ECOWAS ce za ta yanke hukunci a kai. To ana kuma ƙungiyar fararen hula da matasa a ƙasar Mali, ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Yerewolo, sun nuna goyon bayansu ga shirin da Mali ke yi na hayo sojoji daga ƙasar Rasha don daƙile matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar kamar yadda Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta yi. Mai magana da yawun ƙungiyar Adama Ben Diarra ya shaida manema labarai cewa idan har kamfanin Wagner mai sojojin haya zai ceto Siriya da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kamar yadda ake gani a halin yanzu, to ana maraba da shi a Bamako. A wannan mako da muke ciki, wasu majiyoyi a Faransa sun shaida kamfanin dillancin labaran na AP cewa Mali na dab da kulla yarjejeniyar ɗauko sojojin hayar har 1,000 daga kamfanin Wagner na ƙasar Rasha. Ma'aikatar tsaron Mali bata musanta wannan batu na ɗaukar sojojin haya ba, wanda kamfanin dillancin labarai na Reuters shi ne fara rawaitowa a farkon makon nan. Sai dai Rasha ta musanta wata tattauna da Mali akan tsaro bayan da Faransa da Jamus suka yi kashedi game da hakan. Labaran kenan, za mu je ga jerin rahotanninmu wannan lokaci. Tuma da sauyin yanayi da gurɓatarsa har ma da ɓarkewar wasu cututtuka masu yaɗuwa na da alaƙa da lalacewar tantanin da ke tace yanayi zuwa ga doron duniya, wato ozone layer. Gurɓatar yanayi lamari ne da ya mamaye nahiyar Afirka, musamman ma a nan Najeriya, da jihar Kano ke cikin masu fuskantar matsalar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 16 ga watan Satumba kowace shekara don nuna muhimmancin tantanin ga rayuwar ɗan adam da ma ƙalubalen da ke fuskanta. Ga Madina Shehu Hausawa da ci gaban wannan rahoto.
Najeriya na cikin jerin ƙasashen Afirka da ke fuskantar gurɓatar yanayi sakamakon ayyukan masana'antu da kuma waɗanda ɗaiɗaikun mutane ke gudanarwa. Illolin da gurɓatar yanayin ke yi wa muhalli kuwa sun haɗa da lalata tantanin da ke tsakanin sama da ƙasa, wanda shine yake tace tsananin zafin rana da tururinta don cire sinadaran da za su haifar da illa ga ɗan adam da yanayi. Tuni dai ayyukan gurɓata muhalli da ke sauya yanayi suka yi sanadiyar tsagewar tantanin. Dalilin kenan da ya sa masana ke alaƙanta yawaitar cututtuka ga jama'a da kuma asarar amfanin gona, baya ga haddasa mace-mace musamman ga ƙananan yara. A nan Kano wannan matsala ta gurɓata yanayi ta yi ƙamari dalilin yawan masana'antu da kuma zubar da dagwalonsu, baya ga hayaƙi da kuma wari, abin da masana ke alaƙanta ɓarkewar cututtuka da wannan matsala. Ƙona daji da hayaƙin ababen hawa har ma da hayaƙin taba sigari na daga cikin abubuwan da ke ƙara ta'azzara matsalar. Masana a fannin muhalli sun ce hatta matsalar ƙarancin abincin da ake fuskanta a yanzu na da alaƙa da lalacewar tantanin da ke tace tsananin zafin kafin ƙarasowarsa doron duniya, kamar yadda shugaban kwalejin koyar da harkokin tsafta da lafiya a nan Kano, Dr. Bashir Bala Getso, ya bayyana.
Dole ya kasance mutane ya kasance a samu doka wacce ta rage cunkoso a cikin birane, musamman amfani da irin mashina da motoci da waye wannan matakan da suke yi. Sannan a samu kuma control na su kansu masana'antu da kamfaninnika.
Shin ko mutane sun san abubuwan da ke zama barazana ga lalacewar muhalli da kuma matakan da suke ɗauka? Ga ra'ayoyin wasu da muka tattauna da su.
Ba ko'ina nake ƙone abubuwa ba, akwai inda na tanadar sabida ƙone abubuwa.
Kan kauce wa ɗumamar yanayi ta hanyar dasa bishiyoyi a cikin gida da kuma waje.
Tabbatarwa duk wani abu da na yi amfani da shi tara shara.
Ganin cewa jihar Kano na gaba-gaba wajen fuskantar wannan matsala, hakan ya sanya muka tuntuɓi ma'aikatar kula da muhalli don jin matakin da gwamnati ke ɗauka na magance matsalolin da ke haifar da gurɓatar yanayi mai barazana da lalacewar tantanin. Darakta a ma'aikatar muhalli mai kula da gurɓatar yanayi, Abba Adamu Takai, ya yi mana bayani kamar haka.
Gaskiya sare bishiya ba ƙaramin illa ce a rayuwar mu ba, tana da matuƙar illa, shi yasa mutane za su yarda da ni. Yanzu yawan hawan jini da yawan diabetes ya yi yawa saboda me? Saboda duk gun da za mu iskar da za mu sha ba ita muke sha. Da haka muna roƙon al'umma da lallai su fahimta su daina sare bishiyoyi.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar ba da kariya tantanin da ke tace yanayin kafin ƙarasowarsa doron duniya, wato ozone layer, da nufin zaburar da mutane su guje wa ayyukan da za su gurɓata yanayi. In ta gargaɗin cewa gurɓata yanayi na taka rawa wajen haifar yara da naƙasa ko kuma wata cuta mai wahalar warkewa. Taken ranar a bana shine mahimmancin wannan tantani na ozone layer wanda ke kare duniya daga illolin da tururin zafin rana ke haifarwa. Madina Shehu Hausawa, Freedom Radio.
To Allah kyauta. Yawaitar haurawa gidajen mutane matsala ce da ke ƙara ƙamari a wannan lokaci da wasu ɓata gari ke amfani da rashin tsaro da ake fama da shi ta hanyar haurawa gidajen mutane da yi musu sata. Wakilinmu Zainab Idris Musa ta yi duba kan lamarin tare da haɗa wannan rahoto.
Yawaitar haurawa gidajen mutane da yi musu barazana ta rai ko dukiyoyinsu wata matsala ce da ke ciwa mutane da dama tuwo a ƙwarya. A mafi yawan lokuta akan haura gidajen mutane ne da daddare, wanda hakan kan haifar da asarar rai ko dukiya. Galibi abubuwan da aka fi ɗauka sun haɗar da wayar hannu, kuɗi, babur, kayan abinci da dai sauransu. Freedom Radio ta ji ta bakin wasu mazauna garin Kano da matsalar ta taɓa faruwa a kansu, ga abin da suke cewa.
An shiga gidanmu an ɗauki kwashe mana abubuwan amfani, wanda duk abin da aka ɗauka mun yi amfani da su kafin da safe muka babu su, an shiga gidan an.
Na ɗan fita zan je gidanmu nan Wailari, kafin na dawo da ranar Allah an haura, an ɓalle mana ƙofa, an shiga, an ɗaukar wa kayan ƙarafunan mai gida na gyaran ɗan sahu, an ɗaukan masa, kuma an ban ajiya kuɗi an ɗauka, an ɗau a can, an ɗau a can.
Mai magana da yawun ƙungiyar 'yan sintiri ta Bijilante da ke yankin Na'ibawa Eastern Bypass, Ibrahim Abdullahi, ya yi ƙarin haske kan matsalar.
Ƙalubalen da muke samu na ɗauke ake haurawa gidajen mutane ake yi. To dai yawanci to a 'yan kwanakin nan dai gaskiya mun samu ƙalubale, an haura gidajen mutane, an ɗebi mashina wajen guda huɗu.
A nasa ɓangaren, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce hukumar tana ƙara samun yawaitar rahotannin faruwar hakan.
Ke gidajen mutane suna yi musu sata ko kuma su yi musu ƙwace. Lokacin da ka tsallaka gidan mutum da makami ka je ka kwaci wani abu, to abin da ka yi shine fashi da makami. Kuma in Allah ya sa mutum ya zo hannunmu, muna bincikar mutum ne da laifin fashi da makami inda makami ya shiga, sannan mu gurfanar a gaban kotu.
Jami'in ya kuma ja hankalin al'umma da su guji ɗaukar doka a hannu, tare da sanar da duk wani hanzari da ba su yarda da shi ba ga jami'an 'yan sanda mafi kusa da su.
Kowane lokaci mun jan hankalin mutane akan cewa kada a ɗauki doka a hannu. Kar wata ran a garin ɗaukar doka a hannu kulu ta ja bau. Saboda akwai waɗanda dama sun shigo hannun 'yan sanda ta dalilin ɗaukar doka a hannu.
Zainab Idris Musa, Freedom Radio.
To Allah kyauta, yanzu kuma sai rahoton wasanni tare da Muhammad Sani Uba.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya siffanta wasan ƙwallon ƙafa a matsayin ɗaya daga cikin jigon abin da ke kawo haɗin kai a ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne a yau yayin da yake karɓar baƙuncin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Gianni Infantino da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF Patrice Motsepe da kuma ministan matasa da ci gaban wasanni Sunday Dare a fadarsa da ke Abuja. Shugaban na FIFA Infantino ya gode wa shugaba Buhari kan yadda yake nuna goyon baya tare da ciyar da harkokin wasanni gaba a Najeriya. Yayin ziyarar, shugaban na FIFA ya kuma karrama shugaba Buhari da rigar hukumar mai ɗauke da lamba 10. A wani ci gaban, mai ɗakin shugaban ƙasa Aisha Buhari ta ce a shirya gasar cin kofinta ne da nufin bunƙasa yara mata da harkokin ƙwallon ƙafa ta mata a Najeriya. Aisha Buhari ta bayyana hakan ne yayin liyafar cin abincin dare da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA Gianni Infantino da babban ɗan kasuwar nan Aliko Dangote ya shirya a jihar Lagos. A nan kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta fitar da jadawalin darajar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasashen duniya, inda aka ayyana Najeriya a matsayin ƙasa ta 34. Haka zalika, Najeriya ita ke a matsayin ta biyar a nahiyar Afirka, sai kuma ƙasar Senegal ta ɗaya, yayin da Tunisia ke a matsayin ta biyu, da Algeria a matsayin ta uku, da kuma Morocco a matsayin ta huɗu. A jadawalin darajar ƙasashe a faɗin duniya kuwa, ƙasar Belgium ce ke a matsayin ta ɗaya, yayin da Brazil ke biye mata a matsayin ta biyu, sai kuma Ingila a matsayin ta uku, da kuma Faransa da Italiya a matsayin ta huɗu da ta biyar. A wani labarin, bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba ta bayyana George Finidi a matsayin sabon mai horaswa, ya ce yana fatan dawo da darajar ƙungiyar a Najeriya da ma Afirka. A jiya ne dai Enyimba ta tabbatar da ɗaukar Finidi a matsayin sabon mai horaswa. Idan muka tsallaka fagen tennis, Andy Murray ya gaza kaiwa ga zagaye na gaba a gasar Rennes Open bayan da Roman Safiullin ya doke shi da ci 6-2, 4-6 da kuma 6-1 a wasan zagaye na 16. Muhammad Sani Uba, Freedom Radio.
To labaran mu leƙa magana kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a ko ta intanet a freedomradionig.com. Kuna ma iya aiko mana da ra'ayoyinku kan labaran da muke kawo muku ta kafafenmu na sada zumunta na Facebook da YouTube da ma dandalin Instagram, tare da kallon mu kai tsaye zaka shafinmu na Facebook a Freedom Radio Nigeria.
A san mutum a san cinikinsa. Vita hakika muna tare da ku.
Tunanin samun farin ciki na samun karuwa da kuma cikakkiyar natsuwa da nishaɗi idan kika fara amsa sunar uwa a duniyar nan tamu. A dunkule kayayyakin katifunmu na Vitafoam suke jimirin ba da annashuwa da cikakkiyar natsuwa yayin gudanar da ayyukanku na ofis ofis. Haka a motocinku, Vitafoam muna saka ku a cikin kyakkyawar yanayi da nishaɗi, musamman a duk lokacin da kuke zaune kuke ƙoƙarin karin kuma da iyalanku. Mun tsaya ne da ku a koda yaushe tun daga farkon rayuwar nan har zuwa ƙarshen ta. Tabbas baka da haufi matuƙar ka gwada da kayayyakinmu na Vitafoam. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai son nagarta da aminci yana tare da kayan Vitafoam a koda yaushe. Kai dai maza garzaya sassa daban-daban wajen dillalanmu ko a tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo wato www.vitafoamng.com domin sayan kayayyakinmu. Vitafoam, kyakkyawan fasahar more rayuwa.
Baba sai mini mai shagon da za a yi aure na.
Musa, la meye kake nema a cikin kicin?
Masoyiyata, ina son cokali in sha magani.
Masoyina, ka ɗauki comics kawai, ka yaga, sha, ka samu sauƙi.
Haka ne fa, ku yi amfani da comics ma duk kaikayin tari. Comics yana da dextromethorphan da guaifenesin. Kawai ku yaga ku sha, ku samu sauƙi yana kulele ka sha. Aha! Na samu sauƙi yanzu, ina son comics. Comics, kamfanin Orange Drugs Limited ne ke yin kasuwanci da dilancinta. Maganin zai iya saka kasala. In alamar tarin bata tsaya ba bayan kwana 3, ka ga likitanka. Comics yana kulele.
To grow a business in Nigeria, your connections have to be strong. And I'm not talking about some godfather in the villa or plugs in the corridors of power. No, it's the small everyday connections like how quickly do you address customer queries? How effectively do you track your staff progress? Yeah, that's the kind of connection we're talking about. And to be that connected, you need a reliable partner like Airtel Business.
That's right. With Airtel Business, you enjoy reliable, unlimited fixed internet that keeps all your business connections seamless. You also enjoy 24/7 dedicated care lines. Contact Airtel Business at ng.airtel.com today.
Airtel, the smartphone network.
Duk lokacin da kake sanyi da majina, Procold ingantaccen magani, ingantaccen taimako daga sanyi da majina. Duk inda ka tafi, duk inda ka je, Procold, Procold, Procold.
Aha! Procold na da paracetamol da kuma phenylephrine, magani mai sokaka daga sanyi da majina cikin minti 20. Procold ta kamfanin Orange Drugs Limited. Idan alamomin suka ci gaba bayan kwana 3, ka tabi likitanka. Procold, ingantaccen magani.
Tuma da labaran na Malaika maganin zai dora. Majalisar Matasan Arewa ta ce nan ba da daɗewa ba za ta gudanar da babban taronta da zai wayar da kan matasa kan illar shaye-shaye a wani mataki na inganta rayuwarsu. Shugaban majalisar Zaid Ayuba Alhaji ne ya bayyana hakan ta cikin shirin Duniyar Mu a yau na nan Freedom Radio. Wakilin Maryam Ahmad Alim Manzo ta bibi shirin, ga kuma labarin da ta rahoton da ta da.
Majalisar Matasan Arewa ƙarƙashin shugabanta Zaid Ayuba Alhaji ya ce taron zai haɗa matasa daga jihohi 19, ciki har da birnin tarayya Abuja. Zaid Ayuba Alhaji ya bayyana cewa taron zai wayar da kan matasa ne wajen harkar dogaro da kansu da daina ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da rage matasa masu ƙwacen waya da dai sauransu.
Wanda zai duba da daga ɓangaren irin gudunmawar da matasa za su iya badawa a ɓangaren taɓarɓarewar harkar tsaro. Misali, a nan Kano muna da matsaloli da suka shafi wannan matsalar ta kwacen waya. Kawai kana tafiya mai matashi ya fito maka da makami ya ƙwace maka waya ko kuɗi ko wani abu da sauran sannan.
Comrade Abdullahi Muhammad, wanda ya kasance ta cikin shirin, ya bayyana cewa taron zai ba da damar baiwa mahalarta shaidar halartarsa bayan kammalawa.
Sai wanda Allah ya ba iko ya je, sannan zai ga irin tayan da muka yi. So ina amfani da wannan dama wajen ƙara tunasar da ko sanar da masu sauraron mu cewar duk wanda Allah ya ba shi ikon zuwa mutane, akwai certificate of attendance. Shi wannan certificate of attendance certificate ne wanda shaida ce da za ta nuna cewar ma ka taɓa halartar wannan taro nan da shekaru masu yawa, wadda wannan certificate za ka yi alfahari da shi ko da bayan 'ya'yanka sun taso.
Bilal Faki, darakta ne na ƙungiyar majalisar matasan, shi ma ya bayyana irin dukkan kulawar da za su ba wa mahalarta taron ta ɓangaren gurin kwana, abinci, kuɗin mota da dai sauransu.
Wurare kamar hotels ko wani abu ba, amma alhamdulillah bakinmu da suke jihohi daban-daban da za su zo, daidai gwargwadon ikon mu mun tanadar musu masauki, kama daga inda za su kwana da kuma abincin da za su ci na tsawon lokacin da za su baya, da kuma motoci da za su ɗauko su daga inda suke.
Ya kuma ce duba da yanayin tsaro, yanzu babban ofishinsu sun taso da shi daga Kaduna zuwa Kano. Maryam Ahmad Alim Manzo, Freedom Radio.
Tanan kuma ƙungiyar matuƙa baburan Adaidaita Sahu a nan Kano Tokan ta ce har yanzu akwai baburan da suke yawo ba tare da na'urar bibiya ta tiraka ba. Shugaban ƙungiyar Alhaji Sani Ɗankoli ne ya bayyana hakan ta cikin shirin Barka da Hantsi na nan Freedom Radio, wanda ya duba kan matsalolin da 'yan adaidaita sahun ke haifarwa. Wakilar Hafsat Abdullahi Ɗanladi na da ci gaban labarin.
A cewar shugaban ƙungiyar Tokan, da dama daga cikin masu aikata laifin da suke tuƙa baburan adaidaita sahu ba 'ya'yan ƙungiyar ba ne, wanda hakan ne ya sanya suke aikata miyagun laifuka kuma a kasa gano su. Alhaji Sani Ɗankoli ya ƙara da cewa ƙungiyar a yanzu ta fara aiki wajen ganin ta magance matsalolin masu ƙarancin shekaru da ke tuƙa baburan adaidaita sahu domin daƙile matsalolin tsaro da kuma afkuwar haɗura. Ya kuma ce a wasu lokutan ma ana kama ɓata gari suna sayar da miyagun ƙwayoyi a cikin baburan adaidaita sahu, inda ya ce mambobinsu a yanzu na yawo a cikin adaidaita sahu domin su kama masu aikata miyagun laifukan.
Hakika na kama wannan da kaina so biyu ma, kuma wannan da na kama alhamdulillah take na sa aka kira mun hukumar Karota, jami'an Karota, tunda suna na a ko ina kan. Eh to alhamdulillah, a kusan koda suna da rijista, to gaskiya ba sa zuwa irin mitin na ƙungiya. Dan wannan rijistar da aka ce ana yi wannan dole ne in za ka hau babur dole aka yi wannan rijistar. To amma akwai rijista ta ƙungiya wanda za a tabbatar dan ƙungiya ne kai, wanda za ka dinga zuwa mitin, sannan kuma ka kiyaye waɗannan dokokin, domin duk irin waɗannan laifuffukan yana nan a cikin ƙa'idojinmu ko dokoki da za mu ma fara baka kafin ma ka fara hawa babur ko kuma kafin ka shiga ƙungiya. Na irin ba za ka yi tuƙi da gajeren wando ko singileti ba, ba za ka ɗauki abokin aiki ba, ba za ka sa kiɗe-kiɗe ba, ba za ka sa hotuna na batsa ba. Duk adaman su ɓata gari, duk abin da aka ce ɓata gari zai yi babu mamaki. Dan an ce a wasu suna nan a cikin adaidaita sahun ma suna sai da ƙwayoyi ko kuma suna ɗaukan 'yan ƙwaya suna kai, wanda kuma ana sa mutanen kirki.
Ya kuma ce kamata ya mutane su rinƙa yin duba akan adaidaita sahun da ya kamata su hau.
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani ina da jan kunne. Duk lokacin da zaka hau babur, magana ta gaskiya, in dai ka ga abokin aiki kar ka hau. Duk lokacin da zaka hau adaidaita sahu, idan ka kalli direban nan ka ga bai shiga na mutunci ba, ya kansa cibiri cibiri, ya sa singileti, ya sa gajeren wando, to gaskiya kar ka hau. Saboda haka wannan in dai ma ka kalle shi kaga hankalinka zuciyarka bata kwanta da shi ba, to kar ka hau baburansa.
Alhaji Sani Ɗankoli ya kuma ba da lambar wayar da mutane za su kira in sun kama ɗan adaidaita sahu da laifi. Lambar ita ce 08037324378. Hafsat Abdullahi Ɗanladi, Freedom Radio.
Tala kyauta. Wani malamin addinin Musulunci a nan Kano, Dr. Abdulwahab Abdullah, ya ce bunƙasa ilimin masu buƙata ta musamman zai sanya su yin gogayya da takwarorinsu kamar na sauran ƙasashen da suka ci gaba. Malamin ya bayyana hakan ne a yayin da yake jawabin samar da filin gina maɗabar Alƙur'ani mai girma, wanda mutane masu lalurar gani za su yi amfani da ita a nan gaba. Wakilin Muktar Ilyasu Dabbalin ya haɗa wannan rahoto, za ku ji ta bakin Safarau Tijjani Adam.
Dr. Abdulwahab Abdallah ya ce samar da maɗaba'ar zai taimaka gaya wajen bunƙasa ilimin masu lalurar gani tare da kawar da ƙalubalen da suke fuskanta a ɓangaren ilimi a jihar Kano. Ya kuma ce masu buƙata ta musamman suna buƙatar kulawa a ɓangaren ilimi domin su yi gogayya da 'yan uwansu na duniya. Hakan ta sanya suka mayar da hankali kan bunƙasa su. Sai dai kuma ya ce dole ne masu hannu da shuni su riƙa tallafawa masu buƙata ta musamman domin ƙara ciyar da su gaba.
Billahi azim, a daina mutuwar zuciya da maula da bara. Insha Allah ka Qur'ani zai ɗaukaka ku a nan gidan lahira. Shi zai maku arziki, shi zai maku tabbatar ku zuwa lahira. Sana'a ma nan gaba za a yi ƙoƙari a koya.
Shugaban ma'aikata a ma'aikatar mata da walwalar yara ta jihar Kano, Muhammad Sida, ya ce masu buƙata ta musamman su tashi tsaye wajen samun ilimin Alkur'ani mai girma, inda ya ce akwai abubuwan da ya kamata su dinga bi domin samun ilimi mai nagarta.
Sai yau makaho ya haddace Alƙur'ani, amma wanda yake da lafiya yana ji yana gani bai iya karatun Alƙur'ani ba. In ka je gaban Allah, me za ka ce wa Allah subhanahu wataala? Ba ka kwanta bacci tun bayan sallar isha har sai an kira a salat game yin sallar asuba kenan ba. In dai kana neman ilimi, dole sai da wannan.
Shugaban ƙungiyar musulmi ta masu buƙata ta musamman ya yaba wa Sheikh Abdulwahab Abdallah bisa ɗaukar nauyin da ya yi na horas da masu buƙata ta musamman 50 kan yadda za su koyi karatun cikin sauƙi.
Za ka iya gane haka, yanzu an kira sunan mutane da yawa da aka gayyata su zo wurin taron, amma da suka an ce na masu lalura gani ne, ga huskokin su nan gurin ba. To Allah ga ta malam, muna fatan kada Allah ya gajiyar da kai wannan aiki. Babban burin da muke so shine mafi yawan Qur'anan da ka gani yanzu nan za a rarraba duk ba Najeriya aka yi su ba.
Da dama daga cikin masu buƙata ta musamman suka halarci shirin, sannan kuma sun bayyana godiyarsu ga Sheikh Abdulwahab Abdallah bisa goyon bayan da yake ba su. Safara'u Tijjani Adam, Freedom Radio.
Tuma da lalasa da ce. Hukumar inshorar lafiya ta ƙasa ta ce akwai buƙatar jama'a su himmatu wajen inshorar lafiya domin kyautata lafiyarsu. Shugaban hukumar Alhaji Aminu Yusuf Wudil ne ya bayyana hakan a yau yayin ziyarar aiki da suka kawo nan Freedom Radio a yau Alhamis. Ga wakilin Umar Abdullahi Sheka da ci gaban labarin.
Hukumar ta inshorar lafiya a jihar Kano ta buƙaci haɗin kan gidan rediyon Freedom wajen wayar da kan jama'a muhimmancin yin rijistar inshora. Alhaji Aminu Yusuf Wudil ya ce suna jin daɗin yadda Freedom Radio take wayar da al'umma kai ta fannoni da dama. Aminu Yusuf Wudil ya ƙara da cewa suna fatan wannan gidan rediyo zai ba su dama domin su ma su shigo domin yin shiri na musamman da zai wayarwa da jama'a kai kan harkar inshorar lafiya.
Makasudin zuwan mu wannan muhimmiyar tasha ta Freedom Radio shine mu nemi amincewar da amincewar ku da yadda za ku taimaka mana wajen wayar da al'umma su gane ayyuka na wannan ma'aikata ta. Wato ina nufin kuna ɗaya daga mutanen wanda za ku iya taimaka mana don mu wayar da wannan ta wajen wayar da jama'a ta fannin lafiya.
Ya kuma buƙaci jama'a da su mayar da hankali su tabbatar sun yi rijista ta inshora, a cewar su hakan zai taimaka musu matuƙa.
Kira da zan yi ga al'umma shine al'umma tana tunanin cewar wannan cin gajiya ta lafiya ba wani wanda zai iya ci sai ma'aikacin gwamnati. Ba haka ba ne. Akwai tsare-tsare da gwamnati ta fito da su wanda ba wai sai kana aikin gwamnati ko shushe na kake za ka iya cin moriyar gajiyar wannan abu na lafiya, wanda za ka iya zuwa kai wa kanka rijista, kuma duk abin da za a yi wa ma'aikaci na gwamnati kai ma za ka ci moriyar wannan abin da za a bashi na lafiya, wannan moriyar kulawar.
A nasa ɓangaren, shugaban tashar Freedom Radio Ado Sa'idu Warawa ya bayyana jin daɗinsa dangane da wannan ziyara da aka kawo, ya kuma ce za su ba su dama wajen wayarwa da al'umma kai a wannan gidan rediyo domin kawo ci gaban al'umma. Umar Abdullahi Sheka, Freedom Radio.
To madalla, yanzu kuma ga rahoton hasashen masana ne da ka iya kasancewa a safiyar gobe Juma'a a nan Kano da ma wasu jihohin ƙasar nan har ma da jamhuriyar Nijar.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano a safiyar gobe washewar gari za a yi a ma'aunin Celsius 23, kana ya ƙaru zuwa 26 a ma'aunin Celsius tare da kaɗawar iska. Dutsen jihar Jigawa hadari za a yi a ma'aunin Celsius 23, daga baya ya ƙaru zuwa 26 a ma'aunin Celsius. Kaduna washewar gari za a yi a ma'aunin Celsius 21, sannan ya ƙaru zuwa 26 a ma'aunin Celsius tare da kaɗawar iska. Abuja makamancin yanayin za a yi a ma'aunin Celsius 23, daga bisani ya canza zuwa 28 a ma'aunin Celsius tare da hadari. Lagos washewar gari za a yi a ma'aunin Celsius 25, kana ya ƙaru zuwa 27 a ma'aunin Celsius. Maraɗi a jamhuriyar Nijar hadari za a yi a ma'aunin Celsius 24, daga baya ya canza zuwa 29 a ma'aunin Celsius tare da kaɗawar iska. Zinder washewar gari za a yi a ma'aunin Celsius 25, kana ya ƙaru zuwa 30 a ma'aunin Celsius tare da kaɗawar iska. Zainab Idris Musa, Freedom Radio.
Rahoton hasashen masana yanayi muka kawo ƙarshen labaran mu leƙa mu gano. Amma kafin mai sallama ga bitar muhimman kanunsu.
Ku ji cewa mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci shugabannin jami'o'in ƙasar nan da su rinƙa taimakawa ƙananan makarantu da kayan koyo da koyarwa. Sarkin ya bayyana hakan ne yayin ziyarar da shugaban jami'a mai zaman kanta da ke garin Majiya a jihar Jigawa ya kai masa ziyara fadarsa yau. Ku ji cewa Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya zargi lauyoyinsa da yi masa shigo-shigo ba zurfi, inda suka gudu suka bar shi. Malamin ya bayyana hakan ne a gaban kotun bayan da lauyoyinsa suka bayyana janyewarsu daga ci gaba da kare shi. Mun kawo muku rahoto na musamman kan sauyin yanayi da kuma gurɓatarsa da kuma ɓarkewar cututtuka da ke da alaƙa da tantanin nan da ke tace yanayi zuwa ga doron duniya, wato ozone layer. Daga ƙetare kun ji cewa ƙungiyoyin fararen hula da matasa a ƙasar Mali ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Yerewolo sun nuna goyon bayansu da shirin da Mali ke yi na hayo sojoji daga ƙasar Rasha don daƙile matsalolin tsaro da suka addabi ƙasar kamar da Jamhuriyar Afirka da Tsakiya ta yi. To madadin kwa musamman editanmu na wannan rana Muktari Haya Usman, wanda ya samu tallafin Madina Shehu Hausawa da Safarau Tijjani Adam, Amina Gamba Adam da Zainab Sabiu Gabari da kuma Anas Muhammad Mande suka sadan da ku. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, jama'a kwana lafiya.